Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Alabi zuciyata kashi na biyu. Imran Matawalle ya juya a fusace haye stairs, yana jin wani irin bala'i yana damun zuciyarsa. Biya ɗinsa ya dinga nema zai sha ko ya samu relief, amma bai ganta ba. Daga can kan mirror ya hango kwalbar, da sauri ya isa gurin, ya daga zai balle murfin, ya ji wayan babu komai a ciki. Oh my God, Rahama, why? Rahama, na san ke ce. Ina kika kai min ruwan biya ɗin? Yi magana yana zubewa a ƙasan tiles. Cikin mabbuga kai yake faɗin, yadda ba zan iya barin ki ba Rahama, haka ba zan daina shan biya ba. Ku ne farin cikin Imran Matawalle. Ko da daddy zai cire ni daga cikin 'ya'yansa, I can use your name. Imran Rahama. Yeah, that's it. Ya kwanta a gurin yana jin tamkar zai mutu saboda babu barasar da zai sha ta kwantar masa da hankali. Gida suka buɗe tare da cilla ta waje, ta faɗi ƙasa kan ta ya bugu. Hakan yi daidai da fitowar mota Alhaji Abubakar Galadanci daga gidansa. Direba ɗinsa ne ya taka wani irin mugun birki. Abubakar Galadanci ce, "Lafiya Malam Isa?" A firgice Isa direba ya ce, "Kamar Rahama ga an cillo." A ruɗe Abubakar Galadanci ya ce, "Daga ina?" Isa direba ya nuna masa gidan makocin nasa. Nan da nan ya leƙa ya hango Rahama ya sha a ƙasa. Ya balle murfin mota ya fito, jikinsa na rawa. Dago ta ya zuwa jikinsa ya goshinta ya fashe yana fitar da jini. Da wani irin guguwar bala'i Abubakar Galadanci ya ja hannun Rahama ya nufi gate ɗin gidan. Ya sa kafa yana bubbuga kamar zai balla shi. Mai gadi ya leko, ya Galadanci ya kuma sa kafa ya doka ƙofar. Hakan ya sa mai gadin buɗewa. Saboda iya da suke juna ya sa iya Galadanci kin shiga gidan. Ya fara masifa daga inda yake. Wani irin iskanci ne da rashin mutunci zai sa a yar min da ya a ƙasa? Rashin darajar ku ya sa ku manta cewa Rahama yarinya ce? Matawalle da ke shirin shiga mota ya ji murya iya Galadanci yana masifa a ƙofar gida. Ya sa shi fitowa ya nufo wajen. Bai fito ba, ya tsaya daga ciki suna kallon juna, dukkan su wani irin yanayi cikin fuskokinsu. Kowanne wutar gaba na cin zuciyarsa. Ya kamata ku ba yarinyar ku tarbiyya, iya Galadanci. Saboda sakaci irin naku har ta iya fitowa ta zo wajen namiji? Tsafin tambadanci a cikin bedroom ɗinsa ta je. To ka ja mata kunne, dan Imran ba ɗan iska ba ne, kar ta zo ta lalata min yaro. Yana kaiwa ne ya kalli mai gadi da yake ta faman mulmula goshi ya ce, "Buɗe mana ke ta samu fita. Kuma duk ran da kai sakaci wannan yarinya ta shigo min gida." Ya shiga girgiza kai, alamar shi kaɗai ya san hukuncin da zai yi masa. Abubakar Galadanci da ransa ya gama ɓaci da maganganun Matawalle, juyawa kawai ya janye da hannun Rahama ya koma gidansa. Shaƙo da ya shiga zabga mata mari da iya ƙarfinsa, cikin huci da zafin zuciya yake faɗin, "Wace irin yarinya ce ke Rahama? Dan ubanki ne zaki dinga zubarwa da mutunci a inda dama can ba mutunci suka gada ba?" Ya sa kafa sai dinga balla ita a fala. "To aure zan yi miki wallahi, na gaji." Ummi ta fito da gudu ita da Ra'is. "Alhaji, lafiya?" Abubakar Galadanci ya kalli Ummi gabaki ɗaya haɗa gumi saboda ɓacin rai. "Wannan yarinyar ta ja min cin mutunci yanzu a gurin wannan banzan mutumin can. Ummi, ki tambaye ta wani irin abu Imran Matawalle yake bata da har bata jin maganar mu. Ki ga Rahama duk lokacin da ta sake shiga gidan azzalumin can, sai na cire mata kafa ta yadda ba za ta kuma iya takawa ba." Ya wuce sai yana cire hular kansa saboda gumi duk ya bata masa wanka. "Rahama, kyau ce irin yarinya ce ne. Imran Matawalle menene ɗinki? Uncle or brother, cousin or nephew? Ga min da jiko ci ubanki yanzu yanzu a gurin nan." Ummi ta faɗa tana wani daka mata tsawa. Hawaye kawai ke rolling akan face ɗinta, ta kasa bai Ummi amsar da take buƙata. Maganar auren da abban ta ya faɗa zai yi mata ya fi komai tsaya mata a rai. Tabbas bata shirya yin aure yanzu ba. Tana son ta yi karatu mai zurfi da shine babban mafarkinta a duniya, da ganta a cikin jami'a a Ado Bayero. Da a cire Imran zai haɗa auren da sauƙi. Ƙara rushewa ta da wani irin kuka mai cin rai da sauti ta rarrafa gaban Ummi ta riƙe hannunta. Still hawaye na zuban mata take faɗin, "Ummi, kina jin aure Abba zai yi min? Aure fa Ummi, ni ina na isa aure Ummi? Da ƙananan shekaru irin nawa, wallahi Ummi ina son na zama likita tamkar ke da Imran. Karatun likitanci fa shi ma Ummi, ki taimaka min Ummi, wallahi ban isa aure ba. Kuma kin san Abba zai iya Ummi." Rahama ta faɗa a haukace. Da sauri Ummi ta fusge kanta daga riƙon da Rahama ta yi mata, tana yi mata wani irin kallo take faɗin, "Ba kya san auren Rahama, me kai ki gidansu har cikin ɗakin baccin sa? Shin baki ji yadda mutanen unguwar ke tsinewa halayyar Imran Matawalle ba? Ai wallahi da ki je ki kwaso mana abin kunya kwara ma ya miki auren kowa ma ya huta, tunda ki magana ɗaya ba ta shiga kunnen ki. Na yi faɗa, na yi nasihar, na yi addu'ar, amma duk a banza. Wallahi Rahama kafiya ki ta yi yawa akan wannan tsinannen yaron. Ko mahaifinki ya yarda da auren Imran Matawalle, ni ba zan yarda ba wallahi. Ko da bayan numfashi na ban yace miki auren wannan tsinannen yaron ba." A fusace Ummi ta nufi stairs, bata ƙara bi ta kan Rahama ba. Wacce tsabar shock zama dai akan marbles, tana jin zuciyar tamkar za ta fito saboda tashin hankali. Duk yadda ta so ta faranta wa iyayenta akan daina zuwa wajen Imran, kasawa take yi. Zuciyarta ta hana ta hutawa daga bugawa da akan ƙaunar da take wa Imran Matawalle. Tana ƙaunar Imran Matawalle tun kafin ta ma san me so. Ko yanzu ba wai tana bambance soyayyarsa ba ne a cikin zuciyarta. Ta san dai kawai ganin Imran Matawalle a idanunta yana saka ta wani irin farin ciki. Murmushinsa a gare ta tafiyarsa, murmushinsa a gare ta tafiyarsa, komai dai na Imran Matawalle tana son sa, tana kuma girmama sa. Ko me zai faru ba za ta yarda da wannan auren da Abba ke son ya yi mata ba. Ba za ta karɓe sa ba, ko hakan zai sa iyayenta su juya mata baya. Dan indai akan Imran Matawalle ne, kowa zai bata da ita. Ta share hawayen idanta, ta nufi stairs tana jin wani ciwon kai na damunta. Ga tafiyar da ta ci Matawalle na faɗa za su yi da Imran a yau, wanda Imran din bai sanar da ita hakan ba. Ra'is na kallon ta har ta haye, Ya girgiza kai, ita dai yaya Rahama kullum sai ta ja an doke ta akan wancan guy ɗin. Ya juya shi ma ya nufi wajen TV. Ya daɗe cikin bad mood saboda rashin shan biya. Ya rarrafa da kyar ya janyo wayarsa. Alami ya shiga kira, ana ce masa waya a kashe take. A ranar jirgin su Imran ya daga zuwa ƙasar Russia. Matawalle yana kula da yanayinsa, sai dai ya share sa. Ko cikin jirgin ana bada abinci, amma Imran babu abin da ya ci. Gaba ɗaya hankalinsa yana kan Rahama, dan ya san yanzu tana can mahaifinta ya mata duka duk saboda kulawarta a gare sa. Dan yana ji a jikinsa duk inda take a halin yanzu ba ta cikin yanayi mai daɗi. Kuma duk ta sanadiyarsa. Tabbas da zai iya durƙusawa Abubakar Galadanci, da ya ji ya duka ya ce ya ba su auren Rahama, amma ba zai iya wannan kasadar ba. Dan ya san ko ya durƙusa masa aikin banza ne yadda yake da zuciya a ranayi. Kwana 2 da tafiyar Imran bai samu ya kira Rahama a waya ba, dan dama landline ne suke yi a ciki. Bai san duk inda za a haɗa Rahama da Imran, ta kowace ƙofa Abubakar Galadanci ya toshe ta. Kuma shi da kansa yake kai Rahama makaranta, haka zalika shi yake zuwa ɗaukar ta. Kamar kullum, dawowar su kenan daga makaranta, a bakin gate mahaifinsu ya aje su. Sai da ya tabbatar da shigar su ya juya motarsa zuwa office. Haka su Rahama suka shigo falon, fuskar ta tamkar hadari. Sai dai ganin Hajja zaune a falon ya sa ta wani ruga da gudu, gami da buɗe hannayenta duka biyu, tana jin hawaye yana cika idanunta. Lokaci ɗaya ta fashe da kuka tana ƙanƙame Hajja. "I'm so much happy to see you, my Hajja. Na yi kewarki sosai." Hajja ta shiga bubbuga mata baya. "Me ne kukan kuma bayan ga na zo? Ke tsiyata da keke nan wallahi Rahama, saurin kuka gare ki." Bayan hannu ta sa tana share fuskarta da hawaye ya bata ta ce, "Hajja, za ki daɗe a nan gidan? Dan Allah karki ce za ki tafi da wuri. Ki yi zaman ki, muna son ganin ki." Hajja ta kamo hannunta ta zauna da ita a gefenta tana faɗin, "Zan ɗan kwana 2 kafin na koma. Ke me damuwa ki ne da dole sai na baro ko ina na dawo gidan nan?" Ummi ce ta saurin cewa, "Rabu da ita Hajja, shi ke rigima ce kawai irin ta Rahama. Ku tashi ku je ku cire uniform ku yi wanka, ku zo ga lunch yana jiran ku." Rahama ta kalli Hajja, tana da maganganun da take sanya mata. Tashi da suka wuce stairs, jiki na rawa ta cire kayan, ta shiga bathroom. Mai aiki ta zo ta kwashe uniform din, ta shiga ɗakin Ra'is, shi ma ta kwaso nashi, ta je ta sa a washing machine, ta wanke su tas. Rahama ba ta daɗe ba ta fito, riga da wando ta sa, kanta babu hula. Tare suka taho da Ra'is, Hajji ta kalle su. "Kai, yaran na hakkun yi wanka?" Rahama ta je wajen ta gefen dama ta kwantar da kanta, tana faɗin, "Hajja, mu je mu ci abinci da ke." Hajja ta ɗan shiga ture ta daga jikinta tana faɗin, "Kai, yarinya na akwai son jiki. Daga nake jiki ci abincin ki. Ina zuwa aka bani na wani ci." Sai kawai Rahama ta turo baki. Duk da yunwa da take ji ba za ta ci ba in dai Hajja ba ta ci ba. Dan ga baki ɗaya zuciya ta rawa take yi, ta kuma san rashin ganin Imran ne kwana har 2. Ummi kam tashi dai ta bi falon, Rahama da sauri ta kalli Hajja. "Ina wayar ki, Hajja?" Hajja ta sa hannu cikin lalita ta zaro wayar. Rahama ta karɓe, "Me zaki?" Hannunta yana rawa, lambar Imran take sakawa a ciki, wacce da mace Rahama ta tilasta wa kanta haddace ta. Hajja, Imran za ta kirawo, kuma Abba da Ummi sun hana ta. Shaye da toka Rahama take kallon Ra'is ta ce, "Kai kuma yaushe ka zama munafiki? Ina ruwanka da ni da zaka shiga rayuwata? Ko kai ina sa maka baki a lamuranka?" Ra'is ya wuce wajen Dani na murguɗa baki. Wayar ba ta shiga, Rahama ta buga wayar hannunta akan kujera. Hajji ta zaro ido ta ƙwace abata tana faɗin, "Sai kin fasa min ke kuma? Ki tashi ki je ku ci abinci aka ce." Faruk ne ya shigo, tare suka so da Hajja, ina can baskwata, ina dan hutawa, shine zai ce bari ya shigo. Kallon juna suka shi da Rahama, lalle ma, wai wannan Hajji take cewa za a aura ma. Cewa Rahama tana ɗauke kai daga Faruk da ke shigowa fala. Sanye cikin riga da wando jeans light blue, ba ƙarya Faruk akwai kyau, amma Rahama ganin su take kamar yafi kowa muni da bakin jini a duniya. Kusa da Hajji shi ma ya isa, yana faɗin, "Hey my sweet Hajjana." Faruk ya faɗa yana zama a sofa, idanunsa kir akan Rahama. "Kai ni ba wani hey, tun da ka dawo daga ƙasar can ka baka ishi mutane da turancin banza." Murmushi sosai a fuskarsa saboda ganin Rahama kaɗai a yanzu ya mugun faranta masa rai. A shaka ne ta sake zama? Kyawun ta ya sake fitowa? Lalle Abi ya zaba masa mata dan ta yi masa 100%. Ya ji idan ba ita ya aura ba zai samu matsala a rayuwarsa. Rahama ta ci gaba da trying number Imran, bata ko kalli inda Faruk yake ba. Shiru wayar bata zuwa har lokacin, cikin takeici ta sake buga waya akan sofa, tana rintsa ido ta ce, "Ka, Haji, wayar ta ki shiga. Na shiga uku, yo Allah na." Ke tafi can, ba yanzu isa ce an hana ki neman waye yake da suna ne ma. Daga can wajen Daniel ɗin ke faɗin, Hajji, sunan shi Imran Matawalle. Faruk ya kalle su baki ɗaya a cikin wani irin yanayi. Banda shirman ki Rahama, ina ke ina jinin Matawalle? Mutumin da kiri-kiri ya nuna baya son mahaifinki, yayi yadda zai yi wajen ganin ya karɓi kujerar da abban ku yake nema. Shine yake damuwa da shi? Rolling idanun ta taɓe baki, "Ni ba ruwa na Hajja. Gabar da su Abba suke bata shafi zumuncin mu da Imrana ba." "Who is he, Hajja?" Faruk ya tambaya shaye da toka. Ga gidan Matawalle nan, wanda makocin nasu fa da ya karfa karfa wajen zaɓe. Shine wai da shirman Rahama har take mu'amala da su. Ganin ana shirin ciwo su Imran mutunci ya sa Rahama tashi ta haye stairs, ranta a mugun ɓaci. Da kallon Faruk ya bi ta har ta shige ɗaki, ya miƙe da sauri ya bi bayan ta. "Wayyo Allah Imran, where are you? A'a, ka sa zuciyata cikin rudani. Ina ka tafi Imran?" Faruk tsaye yana kallon yadda take birgima akan gadonta. Gashin ganta duk ya barbaje, ribbon ɗin da ya fice daga tufkar da ta yi masa. Zama ya a gefen gadon.
Turaren ta shaƙa ne tabbatar mata da cewa ba Hajji bace, haka zalika ba Ummi bace ba. Wai kuwa ta yi a fusace, Faruk ne zaune a gefenta yana binta da wani irin kallo. Ta haɗe rai sosai ganin Faruk Galadanci a ɗakin baccinta. Ta yi saurin matsawa daga gefe. Hannu ya miƙa zai kamo ta, da sauri Rahama ta janye cikin tsiwa ta ce, "Ni ba na son kana taɓa ni, idan ba haka ba zan gaya wa Ummi." Murmushi Faruk yayi dan yanayin ta yanzu ya sake jefa wata soyayya ta a zuciyarsa. Abi da Abba sun mana tunani mai kyau, Rahama. Auren mu zai daɗa ƙara zumuncin mu. Shaye da toka Rahama ta zumbar baki tana faɗin, "Wallahi I will never marry you, Faruk Galadanci, kana mafarki ne kawai." Ta ja uban tsaki. "Kaga na yi kala aure a ƙananan shekaru na? In fact ni ba na son ka, haka ba zan aure ka ba wallahi ko sama da ƙasa za ta haɗe." Da sauri Faruk Galadanci ya juya, haihuwa gadon yayi ya dafa kafaɗinta. A fusace ta shiga ture shi, Faruk ya mata rukun da ba za ta iya kwacewa ba. "I love you, Rahama, for the first time da na ganki. Zan yi taking care for everything na ki, Rahama. Ki yadda ki amince min. Me na rasa da baki so a guri na?" Ta shiga ture sa, "Ba na son ka, ba zan aure ka ba yaya Faruk, leave me alone." Sakin da Faruk Galadanci yana jin maganganun na bata masa rai. Bai taɓa tunanin zai faɗa matsananciyar soyayyar Rahama Galadanci a lokaci ɗaya ba. Saboda ko da Abi ya masa maganar, bai ɗauki maganar nasa da muhimmanci ba. Duk aka nasa Rahama kamar ta yi masa kankanta. Sai da ya karo da ita yau a cikin gidansu, zuciyarsa ta riƙe da wata irin muguwar soyayyar ta. Gashi komai na mace yarinya tana da shi yadda yake so a cikin mata aurensa. Ƙananan shekaru kurum take da shi, amma tana da wani irin diri wanda duk wani namiji da ya tozali da ita, bai isa ya ɗauke kallonsa akan ta ba lokaci ɗaya. Miƙewa yana kallon ta da kyawawan idanunsa yana faɗin, "Za mu yi aure da ke Rahama, you are my choice. Daɗin abin ma iyayen mu suna so, no need to stress yourself." Wani ihu da ta yi ne ya saka Faruk saurin ficewa daga cikin ɗakin. Rahama ta ɗora hannu aka ta wani fashe da kuka mai cike da ban tausayi. Zaune yake cikin katafaren ɗakin da ya sauka na baki, ya dafe kansa da hannayensa duka biyu, zuciyarsa na wani irin bugawa da ƙarfi da ƙarfi. Bai taɓa tunanin zai so Rahama Abubakar Galadanci farar ɗaya haka ba, sannan kuma ba shi da wani sha'awa auren zumunci ko kaɗan tun tasowarsa. Abu ɗaya ya sani, ya san tana ƙanƙanuwar ta ya tsana halinta, wato sangarta. Kuma babban abin da ya saka baya shiri da ita kenan. Ko a dacen baya idan ta je gidansu hutu Abuja, in har ya dawo school hutu baya doguwar magana da ita. Ba kuma ya sakar mata fuska, duk akan katari nasa, dan ya san yarinya na da tsaurin ido sosai. Bai taɓa tunanin zuciyarsa za ta hanko masa soyayyar Rahama Galadanci nan kusa ba, bari har ya kai ga san aurenta. A can baya kanwarsa wato DJ Galadanci na yawan yi masa hirar Rahama, kasancewa kusan shekarunsu ɗaya da Rahama Abubakar Galadanci. Haka kuma kusan tare suka taso da ita. Sosai suke ƙaunar junansu. Ya ja numfashi a wahale, ina tunanin yanzu ta wace hanya zai nuna wa Rahama Abubakar Galadanci kulawa har ta fara son sa. Dan tun da ya baro ɗakin ta tunanin da kwakwalwarsa ke yi kenan. Idan ya tuna kuma Rahama ta ce ba ta son sa, ba ta ƙaunarsa, ba kuma za ta aure shi ba, sai ji gabansa ya faɗi. Hirar da suka yi a falo da ta shiga dawo masa, lokaci ɗaya da isa ya faɗo masa a rai. Karfe 5 ya shigo gidan, lokacin mu'allim ɗinsa ya tafi wanda ke koyar da su karatun addini a cikin gidan. Ummi kaɗai ya samu a falon, ya ɗan rusuna da respect ya gaishe ta, ta amsa cike da fara'a tana tambayar sa yana buƙatar wani abu ne. Ya ɗan shafa kai, karo na farko ya ji wani irin nauyin Ummi ya saukan masa wanda bai taɓa jin hakan ba. Ya shiga tunanin ko dan yanzu yana son gudan jinin ta ne. Tabbas dan tana mahaifiyar Rahama Galadanci ne, yake jin wani irin nauyin ta a ransa. Ummi da Isfa ta ce da shi suna can tare da Hajja. Ka san idan Hajja na gidan nan duk suna faɗinta. Duk da yanzu suka shigo gidan ko nan ba su zo ba suna can. Bai ce kuma bai fice faɗin Hajja ne fa, wanda ita ma tana da fat a cikin gidan saboda idan ta zo nan take sauka. Katon falo ne sai kuma ɗakuna guda biyu da kuma ƙaramin kicin a cikin falon. Duk da ba wai girkin take yi ba. Sai dai wata rana idan ba ta son na masu aikin ta kan sarrafa abin da take so irin nasu na gargajiya. Suna zaune cikin falon, Ra'is kaɗai ne ke yi wa Hajja hira. Rahama tana ɗaya daga cikin bedroom ɗin Hajja da wayar Hajjan a hannunta tana ta ƙoƙarin gwada kiran Imran Matawal. Amma still nan baya zuwa. Faruk ya zauna yana faɗin, "Ra'is, Hajji kake tayawa hira da fara'a haka?" Ra'is ya juya idanuwa yana faɗin, "Eh ya Faruk." Ya kalli Hajjin yana faɗin, "Za mu fita da Ra'is za mu zaga gari. Me zan siyo miki a Jaju?" Hajji ta murmushi tana faɗin, "Kayan marmari za ka zo min da su da kuma tsire mai zafi." Wani irin murmushi yake wa Hajja, murmushin da ya tsaya wa Hajja a rai ta kuma rasa ko na menene. Mamakin Faruk take, me ya canza shi farar ɗaya haka? Da sauri da isa ya miƙe tsaye yana faɗin, "Yaya Faruk, na kira yaya Rahama mu fita tare?" Da sauri Faruk ya girgiza masa kai yana faɗin, "No need. Ƙyale ta kawai Ra'is." Da aka suka yi wa Hajja sallama, ta bi su da addu'a Allah ya sauke su lafiya. Daga mota Faruk Galadanci cikin hikima yake jan Ra'is da zancen Rahama. Shi kuma amsa kawai da iske basa, ina front seat sannan yana game da wayar Faruk din. A wani babban mall suka yi parking suka shiga, ya ce Faruk ya ɗauki duk abin da yake so. Washe baki da isi ya shiga kwasa kayan daɗi tun daga kan sweet, chocolate, biscuit masu tsadar gaske da sauran abubuwan kwalama. Sai dai gama ɗaukan nashi, Faruk ya ce ya ɗauka wa Rahama ita ma. Ai kuwa babu musu da isi shiga zaɓo Rahama favorite ɗinta da ya sani. Sai kusan magariba suka koma gida cike da tsaraba. Duk ta dalilin yaya Faruk. Suna dawowa fakin motar kurum yayi ya fito tare da rufe motar. Alwala ya cikin compound ɗin gidan, shi ma da isa akan dining area ya balle ledojin ya je ya alwala shi ma.
Tare suka nufi masallaci shi da Faruk Galadanci, wanda yake a cikin layin. Suna dawowa kai tsaye da iskicin ya nufa wajen Ummi da ke tsaye tana haɗa dinner ita da mai aikin su. Bai ga Rahama a kicin ɗin ba, sai kawai ya nuna wa Ummi kayan da Faruk ɗin ya siya masa, shi da Rahamar. Da fara Ummi ta karɓa tana ganin abubuwan ta ce, "Oh, Allah ya albarka, idan Abba ya shigo sai ka nuna masa shi ma ya gani." Ra'is ya ɗaga kai ya fice daga kicin ɗin. Kai tsaye ɗakin ta nufa, samun ta yi akan sallaya tana bi ta haddadda, dan yau sauran ƙyas ta sha duka a gurin mu'allim saboda rashin iya haddada ya karɓa. Shi yasa tana idan da magarba bata ɗaga kan sallaya ba take yin bita. Da kallo ta gaban Ra'is wanda ya zauna kan sofa yana washe mata baki. A hankali ya shiga buɗe mata ledojin da ya faru ya siya musu chocolate. Lokaci ɗaya Rahama ta haɗe rai ta ɗauke kai tana faɗin, "Ta shiga fita, ni ba na so." Da mamaki Ra'is ke faɗin, "Ya Rahama, me yasa?" Ta zare masa ido tana faɗin, "Ka tashi ka fita da kayan na Ra'is kafin ranka ya ɓaci." Ta faɗa tana daka masa tsawa tun kashi mata laifin. Ra'is ya kwashe ledojin shaye da toka yake faɗin, "Kin yi wa kanki ai," ya faɗa yana nufan ƙofa. Wani kallo ta riƙa yi masa mai cike da haushi, jarfa kuma suka haɗa ido da Faruk Galadanci. Ta yi saurin ɗauke kanta, zuciya tana zafi, ta yi bala'in haɗe rai lokaci ɗaya. Faruk ya kalli Ra'is da ke shirin fita yana cewa, "Aje mata ta da Ra'is." Babu musu kuwa Ra'is ya dawo ya ajiye mata, ya juya ya bar ɗakin. Tsaye tare da jingina bayansa jikin ƙofar, hannayensa a zuba a cikin aljihun wandonsa. Wani irin ni'imtaccen ƙamshin turarensa ne ya cika mata hanci, wanda ya sa da kyar take iya catching breath ɗinta. Wannan karan zama ya duwawansa akan marbles ya tankwashe kafafunsa yana kallon cikin idanuwar Rahama Abubakar Galadanci. Wacce zaɓin bacin rai ya sa ta yi masa kallon cikin ido. Zuciyarsa na bugawa da wani irin azababbiyar soyayyarta, sai faman cije lips yake yi. Rintsa idanu ta yi, hawaye suka fara rolling akan fuskarta. Matsawa ta yi can ƙarshe, tana jin kusancinsa yana hana ta yin numfashi daidai saboda bayyana Faruk Galadanci a wajen. Ya ja numfashi tare da shafan lashes ɗin da ke kwance akan fuskarsa. "Duk saboda ni ne ake wannan zubar da hawayen, Rahama?" Yi magana da rashin amo cikin muryarsa. Kin buɗe ido ta yi hawa kuma bata amsa masa ba. Sai da ke ji babu daɗi ganin ta cikin wannan yanayi. Ya tausasa murya yana faɗin, "Ban ce dole sai kin so ni ba, Rahama. Ni kaina na san kin yi min ƙanƙanta da soyayya yanzu. Kin ga karatu yake so ki yi yanzu, haka ke ma baki shirya yin aure yanzu ba, right?" Da sauri ta buɗe ido tana kallon sa da wani irin yanayi dan ya taɓa mata inda yake mata ƙaiƙayi. Cikin rawar murya take faɗin, "Abba yana so ya yi min aure kuma ni ba na son yin aure, karatu nake so na yi." Faruk ɗan saki murmushi yana shafa suma kansa da take cikin wani murɗaɗɗen style. Ganin plan ɗinsa zai fara aiki a kanta, ya sauke ajiyar zuciya yana faɗin, "To share hawayenki. Ni zan yi magana da Abba a bari har sai kin gama jami'a ki da yin aure. Amma da sharaɗi." Da sauri ta kalle su cikin rawar murya take faɗin, "Sharaɗin me ya Faruk?" Faruk Galadanci ya ɗan saki murmushi cikin zuciyarsa. Kallon ta ya ce, "Za ki ƙawance da ni, ma'ana na zama best friend ɗinki." Rahama ta girgiza kai da sauri tana faɗin, "No, no, ya Faruk. Imran Matawalle shine best friend ɗina, canza wani abin ban da wannan." Kallon ta yake da dukkan idanunsa yana karanta yanayinta. Ya ce, "Kenan shi ba saurayinki ba ne? Ko kin manta kin ce shine a zuciyarki?" Rahama ta girgiza kai tana faɗin, "Ya Faruk, ya ce da ni shi ba saurayina ba ne, shi best friend ɗina ne. Ya ce ban san ma'anar soyayya ba, haka yake ɗauka ta bayan kuma ni na san ina son shi." Ta faɗa tana wani haɗe rai. Oh my God. Kina Rahama, Imran Matawalle bai taɓa cewa yana son ki ba, right? Wannan karan zuciyar Faruk Galadanci bugawa take yi saboda fargaba. Addu'a kawai yake Allah ya sa ta ce bai taɓa faɗi yana son ta ba. Rahama ta turo baki tana ware masa manyan idanunta tana faɗin, "Eh, bai faɗa min ba, ya ce min sai zuwa nan gaba. Wai yanzu ƙwaƙwalwata ba za ta iya ɗaukar waɗannan abubuwan masu girma ba. Kuma ni na san soyayya tunda ina kallon yadda ake yi a cikin Indian series. Amma su ma duk ya hana ni kalla wallahi. Ban san me ke damun Imran Matawalle ba wani lokacin." Da nauyi ajiye zuciya ya sauke yana cewa, "Ki kuma kika daina kallon saboda shi?" Rahama ta ɗage kafaɗa tana faɗin, "To yaya Faruk, ya na iya? Kai baka san rigimar Imran Matawalle ba ne." Gidansa kai ya haɗe rai yana faɗin, "To na ji, idan har ba za mu zama friends da ke ba, ni kuma ba zan yi abu magana ya guri ki cigaba da karatu ba. Kin ga sai ya aura miki duk wanda ya ga dama. Ni dama na haƙura da ke tunda kin faɗa min da bakin ki cewa ba kiya so na. So duk wanda abu ya ga dama sai ya bawa auren ki, Rahama." Hankali a tashi take faɗin, "Dan Allah ka rufa min asiri yaya Faruk. Na ji, na amince za mu zama friends ɗin ni da kai." Ta faɗa tana miƙa masa hannun damarta da wani irin murmushi cikin kyakkyawan fuskarta wanda ya kusan zautar da zuciyar Faruk Galadanci. Ya fi farar fata hannunta da take miƙa masa da kallo. A hankali ya miƙa mata nasa suka yi holding. Faruk ya ji wani irin sassanyen shock. Bai san lokacin da ya sake matse hannun nata ba. Rahama ta shiga zarewa, ya saurin kallon ta idanunsa na wani canza launi ya ce, "Promise me." Kawar da fuska ta yi, so take kawai cika mata hannunta saboda wani zafi da ta jiranta yana yi dan sun haɗa hannun. Tana ƙaƙalo murmushi ta ce, "I promise you yaya Faruk, ba zan baka kunya ba." Kasa sakan mata hannun yi saboda wani irin feeling da ya ji yana ratsa lahirin jikinsa. Muryar ta ce ta katse mai shauƙin da ya fara lulawa ciki, ya ji tana cewa, "Yaya Faruk, my hand."
Kunya ta kama shi ya sake tana janyo leda da suka yi mata shopping, mai ɗauke da sunan mall ɗin a jiki, yana faɗin, "Ki yi amfani da su for our new friendship." Ta shiga gida masa kai alamun za ta yi. Ta ƙara da cewa, "Thank you so much, ya Faruk." Dogon hanci ya ja ya miƙe tsaye, idanunsa kanta ya ce, "Ki fito dinner anjima." Rahama ta ce, "To." Faruk ya fice ta bi bayansa da harara, tana ture leda daga gabanta. Kwanciya ta akan sallaya tana rantsa ido, a fili take cewa, "Na ji kirjina yana zafi, na san rashin ganin ka ne Imran. Shin da gaske Matawalle ya raba mu? Ina ya kai ka Imran? Gashi nan za a yi min auren dole, ina zan sa zuciyata?" Hawaye suka shiga sararuwa daga cikin idanunta. A hankali ta ji an sa hannu ana share mata fuskarta. A zabar ta saurin buɗewa don sanin waye. Hajji ta gani turkusha gabanta tana share mata hawayen fuskarta. Cikin sauri Rahama ta shige jikinta, wani irin kukan bakin ciki yana sake fitowa tun daga cikin zuciyarta. Ta ce da Hajji wacce ke shafar bayanta alamar lallashi, "Me yasa ya Faruk zai min haka, Hajja? Na san lokacin da ya tsane ni wallahi har idan ne magana ya daka min tsawa ya kore ni daga wajen. Shine yanzu ya nuna yana sona? Why, Hajja? Me yasa ya amince lokacin da aka ce za a bashi ni?" Hajji ta ja numfashi ta sauke a hankali. Hannun Rahama ta janyo, cikin sanyin murya take ce mata, "Duk abin da ya miki a baya ya wuce, ki dinga yin afuwa a rayuwarki, Rahama. Sannan wani haɗin da za a yi muku, kowa yana so a cikin dangi. Zumunci kuma zai sake kulluwa tsakanin iyayenku. Zan kuma fi kowa jin daɗi da hakan." Rahama ta janye jikinta daga na Hajja, cikin kuka take faɗin, "Ba na son yaya Faruk, Hajja." Cikin da mamaki take tambayar ta, "A yanzu baki san me yaso ba, Rahama. Ki kwantar da hankalinki. Kuna yin aure gaba kika ƙara mallaka hankalinki, zaki san cewa an yi miki gata." Ran Rahama Galadanci ya sake ɓaci da kalaman Hajja, ta shiga dafi ƙirjijin yana mata wani irin bugu. Cikin murya mai ban tausayi take faɗin, "Ki ma ashe ba kiya son farin ciki na? Hajji, da ke za a yi min auren yanzu? Wayyo Allah na, ina zan saka rayuwata?" Hajji ta sake janyo ta jikinta tana faɗin, "Ki me yasa ba za ki so namu farin cikin ba, Rahama? Kin gani nan lokacin da aka yi min aure shekaru na 9, na dawo daga Islamiyya aka ce na tuɓe kaya a yi min wanka. Allah ya ji rai mahaifiyata, ta shirya ni tsaf aka miƙa ni ɗakin miji da ban san waye ba. Amma fa ya ga shirme, tunda lokacin ban san me ake nufi da auren ba. Haka mijina ya ta kula da ni, ba mu taɓa rabuwa ba har Allah ya ɗauki rayuwarsa. Allah ya ji kan Galadanci." Rahama ta ɗago ta kalli Hajji da jajayen idanunta wanda still ba su daina zubar da hawaye ba. "Yanzu irin auren ki za a yi min, Hajja? What about Imran Matawalla da nake jin damuwa akan shi, Hajja? Wannan abin da nake ji akan sa duk ba love ba ne? Tell me Hajja, ya ake gane su? A ina ake jin love idan har aka fara yi?" Cikin takaici Hajja take kallanta ta ce da ita, "Wai Rahama, har guda nawa kike yanzu? Dududu shekarar ki nawa da har kika san jefa kanki cikin fitinar soyayya? Anya ba wani abu aka yi miki ba, Rahama?" Share hawaye ta ce, "Allah ya sa ya Faru ki riƙe alƙawarinsa. Hajji cewa ya haƙura da ni zai je ma ya gaya wa abbanmu." Yadda Hajji ta ga yanayin Faruk Galadanci a ɗazu, yanayin ya nuna mata Faruk ɗin yana cikin budurwar soyayya. Ta gane cewa ya shiga fagen yaƙin samun Rahama Abubakar Galadanci. Ba ta tunanin zai haƙura ya bawa wani ita, dan ta fara hango tsantsa soyayyar Rahama a gurinsa tun sanda suka zo gidan nan. Ta san lokacin da suna Abuja ko da aka yi masa zancen Rahama cewa ba zai aure 'yar yarinya ba. In fact yana da 'yan mata masu aji kuma balagaggu ba kwaila ba. Da girma ta samu ya biyo ta zuwa Kano, sai gashi tana zuwa zance ya canja. Faruk ya fara rasa nutsuwar shi akan Rahama. Hajji ta kalli Rahama, "Ki ci gaba da addu'a Rahama, ki nemi zaɓin Allah akan karatun ko aura da kuma alkhairin da ke tare da haɗin ku da Faruk." Rahama ta turo baki, "Babu wani alkhairi ni da ya Faruk, Hajja. Imran ma alkhairi ne a wajena." Ture ta Hajji ta yi daga jikinta tana faɗi, "Ke kin fi son mashayi kenan? Haba Rahama, kowace uwa ana so ta samo wa yaranta uba na gari. Kin san da cewa Imran ɗin mugun mashayi ne, kowa ya sani a unguwar nan, shine yake shirin shiga rayuwarsa? Wai Rahama, baki san cewa Matawalle baya ƙaunar mahaifinki ba ne? Da yanzu Abubakar ne a matsayin Matawalle, amma ya masa fin ƙarfi. Duk baki gani ba Rahama kike ƙoƙarin ɗibo mana ɗan iska a matsayin sarki ko me? Shi yana son ki ko kuma ke ce kike wahalar da kanki?" Shiru Rahama tana ta zirara hawaye, ita ma bata san me yasa Imran ya furta mata kalmar so ba. Ta rasa dalilin da ya saka idan ta yi masa magana yana santa, sai ya ce ba lokacin magana ba ne, ta bari sai nan gaba. To yaushe yake nufi? Ganin ta yi shiru ne yasa Hajja miƙewa ta ce da ita, "Ki fito ki ci abinci tun kafin ki sa ciwon damuwa ya kama ki. Shi yana can bai hana kanshi ci da sha ba, sai ki zaki matsawa rayuwarki." Hajja bata jira Rahama ta yi magana ba, ta fice daga cikin ɗakin tana mita ita kadai. Tsabin wanda take ji ne suka ta miƙewa falon ta sako inda ta tar duk sun hau kan kujeran dining. Hajji ce kaɗai a can tsakiyar falon, an kai mata nata can don ta tsana zuwa dining cin abinci. A cewar ta banda irin da masu jiran mutuwa yau ko gobe. Kai tsaye Rahama ta nufi wajen Hajja don ta ga Faruk a gurin Sarai Is, ita kuma ba ta ma son ganin sa, bari ta zauna kusa da shi. Tana zama kusa da Hajja ta ji Faruk din ya mata magana. "Rahama, dawo nan." Cikin bacin da take neman haɗewa ta ce, "Ya Faruk, za mu ci da Hajja a nan." Faruk ganin za ta yi embarrassing ɗinsa ya ce da ita, "So kin manta alƙawarin mu?" Ranta a mugun ɓaci ta miƙe ta nufi wajen su, ta ja kujera kusa da Ra'is tana haɗe rai. "Let me serve you, my new friend. Me yake son ci?"
Tuwo ko white rice? Rahama ta saurin ɗaukar wani plate ɗin tana faɗin, "Zan zuba da kaina ya faru." Kafin ya magana tun ta fara zuba abin da take so. Ganin haka ya saka shi ma ci gaba da cin nashi abincin yana kuma zuba mata ido. Duk wani reaction nata yana kansa har ta gama ta tashi ta bar wajen. Ko da bai dawo, hira suka sha da Faruk. Maimakon yi masa maganar da suka yi da Rahama sai ya ƙi, saboda dama can ba wai zai ce da abban ya haƙura da ita ba ne. Faruk Galadanci ya yi hakan ne don Rahama ta saki jiki da shi har su saba, da haka yake tunanin zai cusa mata soyayyarsa. Shirye ta fito cikin uniform ɗinta ta shiga room ɗin Ra'is tana cewa, "Kai kullum sai ka sa min latti ne? Ka sa uniform kawai sai ka tsaya kana yi wa mutane nawa? Dallacin ka fito ko sai Abba ya zo ya fara min faɗa ya ce ni ce babba." Ra'is ya ƙara sanya rigarsa yana balle button ya ce, "Ya Rama, wahala na sha a toilet. Kin ga yadda ni wani irin." Rama ta juya tana cewa, "Banza, ni ba sai ka gaya min kayan amai ba. Ka zo mi breakfast kafin Abba ya sauko." Sai dai gama sanya safarsa da takalmi kafin ya sauko daga stairs ya biyo ta zuwa dining. Suna cikin yi Abba ya fito bayan sa Ummi ce riƙe da jakar shi. Tun kafin ya gama saukowa yake faɗin, "Waya, tashi mu tafi." Duk suka miƙe, kowa ya ɗauki school bag nasa. Allah ya ba da sa'a, Ummi ta yi addu'a tana komawa ciki. Sai da Alhaji Abubakar ya fara zuwa wajen Hajja ya gaida ita, sannan ya fito ya shiga mota. Rais ne a front seat, Isa direba na wajen tuƙi. Rahama da Abba suna baya. Ƙoƙarin fitar da gate ɗin suke yi, Faruk ya yi saurin zuwa gurin mota. "Abba, bari na raka ku, idan na ga school ɗin an jima sai na je na ɗauko su." Abubakar Galadanci ya ji daɗi ya ce, "Thank you, my beloved son. Ɗauko mota sai ka biyo mu." Juya Faruk yayi, mota ya ɗauko, Rahama zuciya ta tamka ƙonewa za ta yi. In dai haka ya Faruk zai mata, ba ta jin za su kai alaƙar su ta yi musu nisa. Dan tun yanzu ta ji ba za ta iya ba. Alhamdulillah. To, in sakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana anan. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kama kashi na uku. Ku ci gaba da kasancewa tashar Tsakar Gida, ku tura duk min ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group ɗinku na WhatsApp da.